Mana dalilan da ya sa suka fi karkata wajen yi wa 'yan matansu kayan shan ruwa da kayan sallah kan iyayensu mata.
Iyayenmu suna ba mu, so kin gano ne mu ƙara masu, kuma kin ga matan nan idan muka yi shine za mu nuna muna son su.
Shin wai 'yan mata na tambayan samarinsu ko sun kai wa mahaifiyarsu wannan tagomashin, ko kuwa karɓa kawai suke su yi shiru?
In tambaye shi in ce kai ma mamanka an sa kawai nake in yi godiya.
Wai a wane wata ne ma aka sauke Alkur'ani mai girma?
An saukar da Alkur'ani mai girma a watan Sha'aban.
A Rabiul Awwal ne ko?
Akwai yadda ya kamata mu raya goman ƙarshe da kuma addu'o'in da za mu yi domin samun dacewa.
Domin a ciki ne ake ‘yanta mutane gaburan shiga wuta.
Ba ma fa su kaɗai ba ne, akwai fannin nan namu na da kuma kalmomin fada. Da fatan Allah ya sada mu da dukkan alkhairan da ke cikin wannan watan na Ramadan. Amin summa amin. Shin, ko kun san inda ‘ya'yanku suke da halin da suke ciki? Kulawa da rayuwarsu nauyi ne da ya rataye a wuyan kowa. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na
Baba Suda, Sarkin Labari.
Kafin mu tsunduma cikin shirin namu na yau, za mu fara leƙawa ɗakin labarai domin karɓa a taƙaice.
Masu shirin yin aikin haji za su yi cikon kuɗi a shekarar 2022 da muke ciki, waɗanda suka biya naira miliyan 1.5 domin yin aikin hajjin a shekarar bara ba su samu ba, sai sun cika akalla naira miliyan 1 a shekarar nan ta 2022. Hukumar hajji ta ƙasa ta ce wannan na da nasaba ne dalilin tashin dalar Amurka, kuma ƙasar Saudiya ta shigo da wasu sabbin tsare-tsare a bana. Mai ɗakin shugaban ƙasa Hajiya Aisha Buhari ta gayyaci 'yan takarar shugabancin ƙasar nan zuwa buɗe baki a fadar Aso Rock Villa a ranar Asabar. Hajiya Aisha Buhari ta miƙa katin gayyata ne ga dukkanin 'yan takarar jam'iyyun ƙasar nan, wanda hakan ke cikin wani rahoto da ta wallafa. Wani abin da ya ja hankalin mutane shine katin gayyatar zuwa shan ruwan, domin a cikin sa an buƙaci dukkanin wanda aka gayyata su guji zuwa da wayoyin hannunsu, kuma katin da aka gayyace ka shi zai sa da kada fadar shugaban ƙasan. Limamin rundunar 'yan sanda shiya ta ɗaya da ke nan Kano, SP Muhammad Kabir Abubakar, ya ce tallafawa iyalan abokan aiki da suka rasu zai ƙara kyautata alaƙa tsakanin waɗanda suke raye. SP Muhammad Kabir ya bayyana hakan ne yayin rabon tallafi ga iyayen marayu 37 da aka gudana a rundunar 'yan sandan jihar Kano a yau. Daga sashin labarai, Aisha Shehu Kabara.
Sannu Shatu. Sai saƙon jigon rahotannin shirin namu na jiya, wanda ku masu sauraro kuka aiko mana, da ya kalli yadda yau za a yi rana gobe kuma lullumi, wanda har wasu suka ƙara farallan alwala a cikin nasu. Daga bakin Hassan Mamuda Ya'u.
Za mu fara da wannan saƙon wanda yake cewa wannan rana da ake zabgawa sai dai mu ce Allah ya saukan mana da ni'imar sa, amin. Saƙo daga Habibti Darmanawa, shi ko wannan saƙon cewa yake mu dai fatan mu Allah ya karɓi ibadun mu, amin. A ra'ayin Hassan Tela Kumbotso, fatan alkhairi a gare ku Baba Suda. Saƙo daga Mariya Garba Aliyu Sumaila, Ƙofar Arewa. Sha'ibu Umar kuma cewa yake azumin bana ai na musamman ne, Allah dai ya karɓi ibadun mu, amin. Suda, gaskiya dai bana muna jin jiki a wannan azumin, in ji Basiru Abdullahi Shingirano. To wannan azumi dai sai dai mu yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, da fatan Allah ya shige mana gaba, amin. Sako daga Yasir Abdullahi Kanwa. Shi ko saƙon Abdullahi FCE ka buga cewa yake wata ran ayi rana wata ran kuma ayi lullumi. Wannan azumi sai dai mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. A nasa saƙon Baballe ya ɗorayi cewa yayi a gaskiya dai muna jin wuju-wuju, musamman ma idan rana ta buɗe a watan azumin nan.
An gaida Hassanu. Jigon rahotannin shirin namu na yau kuma zai yi duba ne kan yadda wasu daga cikin samari ke yi wa 'yan mata kayan shan ruwa da suke kira da Ramadan basket da kuma kayan sallah, amma su tsallake iyayensu mata da kuma ƙannensu mata a gida, su tsallake su tafi raya soyayya wajen 'yan matansu. Da yawa daga cikinsu kuma sun san iyayen na buƙata, ko ba sa buƙata ma ai isani daɗi gare shi, balantana ma wurin iyaye. Kuma ko yaya ka ba su ai daɗi za su ji. Ga kuma ƙanne da yawa a gida, da ko kallon su ma ba sa yi, babu tunanin yi musu komai, ko da ɗan kunne aka taimaka da shi an rage ma iyaye, amma fa samarin nan ba ta su suke ba, idan ma aka yi musu magana a gida sai ka ji ana, "Umma ni fa ba ni da kuɗi, don ko wankin hula ma ban kai ba har yanzu." Amma a can suna taɗa kayan arziki a kai wa masoyiya, kamar yadda wani saurayi ya bayyana mana cewa, ai su iyaye fa ba sa buƙata, don kamata ya a ce su suke yi musu ma. Ita kuwa budurwa idan aka yi mata, ƙarin kankaro girma ne da kuma gudun raini. Shi kuwa ɗayan cewa yayi, shi ya sa ma bai yarda da soyayya ba, Saboda babu dalilin da zai sa ya yi wa budurwa ya tsallake iyaye.
Maganan gaskiya ne, iyayenmu suna ba mu, so kin gano ne mu ƙara masu. Kuma kin ga matan nan idan muka yi shine za mu nuna muna son su, kuma idan sun zo gidanmu za mu iya taking care ɗinsu.
Inda aka samu matsala, ni ban ma yarda da soyayya ba. Ba ruwana da 'yan mata, ba ruwana da soyayya. Ta ya za a yi je in sai wata abu kawai ina ga iyaye na ga ƙanne na, haba. Ta ya za a yi kawai haka nan sun da je in kama siya wata? Ni ban yarda ma da soyayya ba ni a yanzu.
Shi kuwa wannan a nasa ɓangaren ya ce, sai da ya yi wa mahaifiyarsa duk abin da ya kamata ya mata tukunna, sannan ya yi wa ƙannansa kafin ya je ga budurwar, duk da ita ma fa akwai dahir, domin an saka ranar biki. Duk da wasu na ƙorafin cewa mahaifiyar tasu tana hanawa a yi ma 'yan matan. Shi kuwa tasa cewa sai ta haƙura ya tattara ya kai wa budurwar tasa, sannan suka haɗu da ƙannansa suka haɗa kaya aka kai wa wannan mata.
Ni dai nawa yanda ma na yi kayan sallah, dan gaskiya na gama na ƙannina da na mamana, na gama da su matan ma da zan aura ne an sa rana, sa'annan na koma kanta. Kuma wani ma abin da zai baki mamaki, ita maman na ta ƙara pressure akan cewa lallai lallai dole fa ko ban da kuɗi sai na san yanda zan yi in yi, saboda ita wannan mata ne wanda yanzu ita ya kamata in fara nuna mata cewa zan iya tun yanzu. Har su ƙannin nawa da ma na gama akwai abubuwan da ban sa ba. Ka ga baka sa kaza ba, ka ga baka sa kaza ba, ya kamata ka sa. Ni ce ban da kuɗi, inda baka da kuɗi ka jinkirta, in ka samu ya kan ce a ku yi haƙuri, hidima sun yawa, kaza da kaza, gashi gashi, kowa da yanayin yanda yake abin shi.
To kun ji 'yan kirki, ya tabbatar kowa ya yi iya gwargwado, bai bi ruɗin soyayya ya manta da dangi ba. Su ma 'yan mata, 'yan lelen samari, a yi muku a tsallake iyaye, sun bayyana mana cewa duk shekara suna sa rai tare da lissafin kayan da samari za su aiko, inda wasu suka ce su fa idan har an kawo musu ba sa wani damuwa da ko ya yi wa mahaifiyarsa ko kuwa, su dai kawai karɓa suke yi su yi gaba, wancan abin su ne na cikin gida. Tunda nata ya iso, ai madalla kawai, kamar yadda wannan matashiyar ta bayyana mana.
Ina ai gaskiya ni bana tambaye shi wai dan ya kawo min kaya in tambaye shi in ce kai ma mamanka, an sa kawai nake in yi godiya. Bare har a ce wai in bincika in ji kayan da ya mata nata ya fi yawa ko nawa ya fi yawa. Idan na ya fi yawa a ce in ce ya ɗauka ya ƙara mata, ina bana wannan gaskiya. Ai kawai ya bani ya bani. Ita mamansa ce, idan ya yi mata ya yi mata, idan bai mata ba bai mata ba, wannan tsakanin su ne. Saboda idan da ta ita za a bi ma da bai maka ba, saboda ba ma sa bari ma a yi maka inda sun sani. Shi yasa ni bana bin ta kanta, kawai in ya mini ya mini, in na ya fi yawa na ya fi yawa, tsakanin su ne.
Su kuwa waɗannan 'yan matan cewa suka yi, su ba a taɓa kawo musu wani Ramadan basket ba da kuma kayan sallah, kuma hakan bai sa sun damu ba. Kuma sun ce ko da ana kawo musu ma gaskiya za su tambaya, idan bai yi wa mahaifiyarsa ba sai su haƙura tasa a kai wa uwa, ai ita ce ta cancanta.
Ni dai gaskiya bana tambaya, sanin cewa kana wa mutum kyakkyawan zato, mahaifiya ita fi gaban wasa, ka san cewa zai mata.
Akwai lokacin da aka kawo min haka dai, amma ni ban taɓa tambaya wai ya kai mamar shi ko ya kai mamar shi ba kwata kwata, dan ina tunanin maybe dai kafin ya kawo guri na tabbas maybe ya kai gurin ta. In kuma abin ya faru da haka, uwa uwa ce, zan iya haƙura da nawa in ce a bata nawa, tunda ita ce dole, ni ba dole ba.
Ba a taɓa mun ba, ban taɓa karɓa ba, amma in a ce za a taɓa mun ma in karɓa, gaskiya ban yi tunanin zan tambaya ba, saboda ina tunani kaman ya kamata a ce yana da tarbiyya kuma ya ma uwar shi tukunna. Bayan da za a yi in je ina dubawa wai ko na ya fi da yawa ko na ta ya fi yawa, ba kishiya ta bace kuma ba tsara ta bace.
Ka ji bayan Allah, duk da dai ba mu san ko dan su ba su san daɗin abin ba ne, tunda sun ce ba a taɓa ba su ba kuma ba su taɓa karɓa ba. To ko a hakan ma kuka tsaya ya kamata a yi koyi da ku. Malam Umar Madubajar ƙasa malamin addinin Musulunci ne a nan Kano, ya ce iyaye ne suke da haƙƙi a kan ‘ya'yansu, don haka su ya kamata samarin su fara yi wa idan ba su da halin da za su yi.
Lalle yana da kyau mu sani idan har ka iya ɗinkawa budurwarka ko wacce za ka aura atamfa ko ka kai mata wani abu na shan ruwa, to lalle lalle yana da kyau sai kuma a tuna da iyaye. Iyayen nan ɓangare biyu, ɓangaren uwa da ɓangaren uba. Kar ya zama bayarwar idan mutum ya kai a lokacin da iyayensa ko babarsa ba ta da zanin da za ta ɗaura ta yi sallah da shi, ba ta da sukarin da za ta sha ɗan koko ko kunu da shi, amma ya tattara kuɗi ya ƙuƙe ya je ya kai. Wannan ba daidai ba ne ba, domin fifita wani akan iyaye haramun ne, hassatan mata ma. Allah ya ce duk mutumin da ya fifita matarsa akan uwarsa, to fushin Allah ya tabbata a kansa, kuma Allah ba zai karɓi sallarsa ko ibadarsa ta farilla ko ta nafila ba.
Ya kuma shawarci samari masu kai Ramadan basket da kayan sallah wurin 'yan mata, Da su tsaya su yi abin da ya kamata.
Lalle lalle ka sani ba cewa aka yi ba za ka yi ba, don yin kyautatawar abu ne mai kyau, saboda manzo Allah yana cewa yana daga mafiya ayyukan alkhairi da Allah yake so a Ramadana akwai iftar sa'im, wanda ya azumi a bashi abin da zai ci ya ji daɗi. Wannan kyautar da ka kai mata abu ne da zai faranta mata, za ta ji daɗi. Amma ka sani su kuma iyaye Allah ya yi hukunci akan yi musu biyayya dole, su na iyaye dole ne. Wannan ku ba dole ba ne ba, wani abu ne da ka sa wa kanka ko kuma ka soyantar wa kanka ka yi don kyautatawa don ta karɓe ka. To kuma wannan in ka yi to ana samun duniya, ana samun lahira da bawa iyaye. Wadda haka lalle jan hankali ga matasa, duk mutumin da zai yi kyautar ba hana shi akai ba, amma ya sani lalle akwai haƙƙin iyaye a kansa. Dan iyayenka ba su da yadda za su yi, to bai kamata ka je ka kai wani guri ba.
To, Allah ya sa mu dace mu yi amfani da abin da muka ji. Wannan labarin shine a matsayin jigon rahotannin shirin namu na yau, wanda muke jiran ra'ayoyinku masu sauraro a kan lambar waya 08091144995 muna sauraron ku. A nan kuma jama'a ne musamman irin masu gabza-gabzan abincin nan, komai aka samu aika shi ciki, ba tare da tunanin wai wannan da wancan ma suna haɗuwa ba ko kuwa a'a. Duk inda aka samu abu sai a tura, wai ai ciki ya buɗe, za a iya cin komai. Sai su ci su gama sannan a fara sintirin ban ɗaki da tashin zuciya. Ya manta shi ne ya samu dankali ya maka, ga kunu da ƙosai, ƙila ma har da yaji ya dangwala, ga shinkafa da shawarma, sannan a ɗauko lemu a kora, an jima kaɗan a raka da alala da farfesu. Kai, shi fa komai ya samu ciki yake kaiwa. Wai ya ci rabon shi kafin an jima, tana iya yiwuwa ma ma'aikaci ne da kullum sai ya fita, ko kuma ɗan makaranta ko kasuwa. Sai an shiga cikin mutane a yi ta fama da ɗaga hanci sama, ana dafa ciki wai ya ƙulle, sai dai ka ji dam, dam, si, si, ana sako muku iska ta ko'ina ciki ya ɓaci, kamar yadda wannan matan ta bayyana mana yadda hakan ta faru da ita.
A gida ya faru lokacin a buɗe baki. Azumin ya ban wahala, na ji yunwa, na ji ƙishirwa, da aka sha ruwa na yi ciye-ciye, in ci wannan, in ci wannan. Ni ce cin fruits, komai na samu ci. Na ji yunwa a rana. So shi yasa ma na samu matsalar nan. Amma kuma na gane cewa ciye-ciye da na yi ne ya jawo min haka. Da na sha magani na samu sauƙi, shi yasa wannan azumin da na taking precaution bana yin wannan ciye-ciyen, ko ya ban wahala ba zan dage da ciman nan ba a lokaci ɗaya in ci in ci. Zan ɗan ba da lokaci, in na ci wannan sai a ɗan ba da lokaci daga baya kuma sai a ci wani abu.
Ba fa iya mata kaɗai ne masu halin nan ba, har da su ma mazan. Shi ma wannan ya bayyana mana irin yadda ya tsinci kansa irin wannan yanayin.
A gaskiya wannan azumin na wannan shekarar sai dai mu ce Allah mun gode ma. Azumi na da na kai azumi na biyar da kyar na iya tashi, domin sai da na ci abinci akalla kai kala takwas. Na cin abincin nan sai na ji ciki na ya fara wata ƙara. To a ranar ma sai da na je na ga likita. Bani shawara ce gaskiya na rage cin wannan abincin, idan na ci gaba da cin wannan abincin zai dawo min matsala. Idan da hali ma a gaskiya gobe na ajiye azumi. To gaskiya ban iya azumi ma washe gari, sai da na ajiye azumi bayan sallah dai insha Allah za mu rama.
To, sai a rinka daidaita cimaka, idan kuka bi shi a hankali ma, ai ba guduwa abincin zai ba, idan ka hau dokin haɗama sai ka sauka a tashar wahala. Ai gashi kuwa kun gani, ya kamata a rinka rage wa mabukata su ma su samu rabansu. Su kuwa waɗannan sun ce, saboda sun san halin cikinsu, ba komai suke haɗawa su gabza lokaci guda ba, saboda kada a ji kunya.
Ciki na baya ɓaci saboda in yi ciye-ciye duk yanda nake so.
Gaskiya bana ciye-ciye da yawa saboda cikina ne, duk abin da na ci mai wanda bai gamsu ba kawai cikina zai ɓaci sosai. To shi yasa idan an sha ruwa kawai zan ɗan ci abu kaɗan in sauƙaƙa wa kaina saboda na san irin wahalar da nake sha. Sai sa ma ko sahur bana yi, kawai zan tashi in sha ruwa in koma in kwanta.
Kun yi tunani tare da yi wa kanku adalci, don kuwa ciki baku kunya zai yi a tsakiyar mutane, sai dai ka je na ƙu wani ma ya ɗauka abin ka bugu. A kowace goman ƙarshe ta azumin watan Ramadan, al'umma ke ci gaba da sallolin dare a mafiya yawan masallatai don neman ‘yantuwa da kuma dacewa da daren Lailatul Qadari. Sai dai a hannu guda wasu mutanen na jin tsoron fita don gudun haɗuwa da ɓata gari. Kan hakan ne jakada Abubakar Sabo ya yi nazari har kuma ya haɗa mana rahoto a kai.
Duk sanda aka ce azumin watan Ramadan ɗin ya kai 20, al'ummar musulmi daga ko'ina maza da mata, manya da yara, kan himmatu wajen ganin an dukufa bautar Allah ka'in da na'in don neman dacewa da rahamarsa, inda mafiya yawan mutane kan yanke baccin da suke yi a tsakiyar dare don zuwa masallatai daban-daban domin gabatar da sallolin na tahajjud. Sai dai kuma wani abin takaici da ban haushi lokacin da wasu daga cikin al'umma ke mai da hankalinsu wurin tsantsan ibadar Allah, su kuwa wasu ɓata gari zarginsu ake yi da fin mai kora shafawa wajen haurawa gidajen mutane ko kuma su tare waɗanda suka to sallar su yi musu kwaci, kama daga kuɗi, waya ko kuma duk wani abu da suka samu, in kuma hakan bata samu ba saraunata mutum. Kan haka ne hukumar Hizba a nan jihar Kano, tunda daman daƙile irin waɗannan ayyuka na masha'a aikin su ne, wato dai hani da mummuna da kuma umarni da kyakkyawa. Bar dai na bakku da kwamandan Hizban na jihar Kano, Ustaz Harun Muhammad Sani Ibn Sina, don jin matakin da za su ɗauka a kan ɓata garin da ake zargin suna yin amfani da lokacin tahajjud ɗin suna aikata ɓarna.
Dukkanin dakarun rundunar Hizba da muke da su tun daga shalkwata zuwa ƙananan hukumomi 44, na ba da umarnin cewa ko ina gaba ɗaya su fito guraben da ake gudanar da sallar nan ta ibada ta tahajjudi, su sa ido, su ma su yi sallar, wasu kuma su tsaya suna kula da aikin dare, dukkanin su har sababbin mu na 'yan mashal ɗin nan masu sa kai. Wannan ya biyo bayan irin abubuwan da muka ga sun faru a shekarar ta gabata, cewa ana sallar tahajjudi amma akan samu waɗansu mutane marasa da'a su fito ko dai su ɗauki kayan masallata abin da suka zo da su abin hawa, ko su ƙwace wayoyin yara musamman 'yan mata, ko kuma su tare su ma maimakon su ba su su sallar su ja su gefe su je kamar wani dandalin hira kawai aka buɗe ake irin wannan, ko kuma su kansu ma masu sallar in kaga irin yanayin shigar da suke kuma za a zo sallah su ma kansu matasan namu 'yan matan, wanda dole ne ba za mu bari. Don haka a cikin shirinmu na farko zai fara tun daga yau ɗin nan har zuwa 10n ƙarshe, ko dai 29 ko 30.
Da yake batu ne da ya shafi daƙile ayyukan ɓata gari ba tare da ƙasa a gwiwa ba, na tuntuɓi kwamandan sintiri na jihar Kano, wato Vigilante Shehu Muhammad Rabiu, kan irin su ma rawar da za su taka ganin an magance wannan ɓarna.
Mun ɗauki matakai iri daban-daban da sauran ƙungiyoyi na loko da saƙo da muke da su don ganin cewa al'umma sun samu sun gudanar da azumin su cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Don ba za mu ga wannan abubuwa mu zura musu idanu kawai ba. Da kuma zagayawa da za mu yi duk inda muka ga wasu gungu waɗanda za su yi mutane ta'addanci, dole ne mu ɗauki mataki a kansu, kuma mun samu kyakkyawar alaƙa tare da jami'an tsaro domin ganin cewar mun ɗauki mataki akan wannan. Illa muna sanar da iyaye su faɗakar da 'ya'yansu, domin duk wanda muka samu a cikin wannan tsari ba za mu saurara mishi ba.
To muna addu'ar Allah ya sa a yi ibadar lafiya ba tare da samun wata tangarɗa ba. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Sannu Baba Habu. Wai yaya ya kamata al'umma ma su tashi tsaye su raya goman ƙarshen nan na watan Ramadan, duba da cewa mun shigo ranakun da ya kamata a hana ido bacci, a tashi a roƙi Ubangiji, saboda a samu dacewa da daren Lailatul Qadari. Malam Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, babban malami ne a nan Kano, ya yi mana bayani.
To da farko dai wannan goman ƙarshe da ta shiga ta Ramadan, kamar yadda muka sani a musulunce, ita ce goma mafi mahimmanci, domin a ciki ne ake ‘yanta mutane gaburan shiga wuta kamar yadda ya tabbata a cikin hadisai, kuma a ciki ne ake sa ran Lailatul Qadr yana ciki. Shi yasa Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, tace manzo Allah sama idan goman ƙarshe ya shiga yana zage dantsansa kuma ya raya dararensa gaba ɗaya, ya tashi iyalansa ma baki ɗaya. Wannan ya nuna abin da ya kamata ɗan adam ya yi shine na farko ƙoƙarin kiyaye farillai, kar ya kuskura ya sakaci akan abin da Allah ya farlanta masa, saboda manzo Allah sama yana cewa Ubangiji yana cewa bawa na bai taɓa kusanta ta da wani abu da nake so ba da ya kai yayi abin da na tilasta masa.
Ga kuma wasu addu'o'i da ya ba mu, da ya ce ya kamata mu dage mu rinƙa yin su a goman ƙarshen nan domin samun dacewa.
Abubuwan da Annabi sallallahu alaihi ya fi yi: ƙara zage dantse wajen karatun Alkur'ani, sannan kuma ƙara zage dantse wajen ƙiyamun laili, ƙara zage dantse wajen sadaka da kyauta, ƙara zage dantse wajen kyautata halaye, ƙara zage dantse wajen ciyarwa, sannan uwa uba kuma ga wanda yake da dama ya tattara ga baki ɗaya ya ƙaurace wa gida ya koma masallaci, ba don kuma ba sai don raya wa'annan dararen da sunan ittikafi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi. Wanda kuma ba zai iya yi ba saboda al'amura na rayuwa da uzurce-uzurce, da kuma mata waɗanda suke gida, to su mai da mafi yawan lokacin su ibada ne. Inda hali magana ma sai wacce ta zama wajibi mutum zai yi, sai wacce zai yi a wurin aiki, sai wacce zai yi a wurin sana'a, sai wacce zai yi domin ya fahimtar da mutane abu ko kuma domin ya tuntuɓi wani abu domin ya fahimta. Amma haka nan hira ta ba gaira ba dalili mutum ya rage ta. Sannan akwai wani aiki na sabo da aka jarrabi mutum da shi, ya iya bakin ƙoƙarin sa ya yakice shi, ya yi ƙoƙari ya fuskanci wannan lokaci. Sannan abin da ya dace mutum ya ta yi shine addu'a akan neman afuwar Ubangiji, musamman.
Musamman idan ya zama ranar mara ce, ana tunanin cewa za a ga daren Lailatul Qadr, domin daren Lailatul Qadr yana farawa ne daga faduwar rana, shan ruwa ta ranar 21 ko 23 ko 25 ko 27 ko 29. An fi sa ransa 27 da 9 ko da 9, musamman 27. To anan sai mutum ya ta Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya koyar da Nana Aisha.
Sannu malam, Allah ya saka da alkhairi, da fatan mun ƙaru gaba ɗaya. Ga kuma jakadiyarmu Aisha Ibrahim Abdul ɗauke da fannin nan namu na
Duba da cewa muna cikin watan azumin Ramadana, kuma wata ne da ake so al'umma su dinga yawaita karatun Alƙur'ani a cikinsa. Hakan ne ya sa filin tabɗijan a wannan makon ya zagaya cikin al'ummar don jin ko sun san a wanne wata aka saukar da Alƙur'anin mai girma?
Watan Zulhijja shine za ga ana yawan zuwa aikin hajji a wannan watan.
A watan Ramadan aka saukar da shi, kamar yace Allah yake cewa shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan.
A wanne wata aka saukar da Alƙur'ani?
Watan Rabiul Awwal, saboda a watan ne zaki ga ana maulidi, ana farin ciki, shi yasa ma ake.
A watan Ramadana.
An saukar da Alkur'ani mai girma a watan Sha'aban.
A Rabiul Awwal ne ko?
Rabiul Awwal?
Eh mana, watan Rabiul Awwal.
Malam Aliyu Abdulhamid, malamin addinin Musulunci ne a nan Kano, ya yi mana bayani kan watan da aka saukar da Alƙur'anin mai girma.
Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, yake cewa sharul Ramadan alladhi unzila fihi alquran, an saukar da Alƙur'ani ne a watan Ramadan. Shi yasa musulmai watan Ramadan yana da matuƙar muhimmanci da falala wacce ba za su irgu ba a cikin wannan wata na Ramadan. Daga cikin sahabbai ma suna addu'a Allah ya kai su watan Ramadan domin me su amfana da wannan roman da yake cikin wannan wata, da kuma albarka da falaloli da darajoji da ake samu na wannan wata. Bai kamata a ce ga musulmi ya riski wannan watan bai tsaya ya yi wani abu wanda zai samu ya kubuta da shi daga wuta.
To sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu da wani sabon maudu'in, amma fa ta cikin fannin namu na Aisha Ibrahim Abdul Baba Suda.
An gaida Indo. Yanzu kuma za mu sake komawa ga jakada Abubakar Sabo ɗauke da kalmomin nan da ke keɓance da fada.
A wannan makon ma iya cewa ta jiya ta jiya, domin kalmar bindiga a daka za mu kalla tare da dakacin Sharaɗa, Alhaji Ilyasu Ma'azu Sharaɗa, wanda shi ne zai gaya mana cikakken bayanin ma'anar kalmar.
To ita bindiga a daka ita ma ana samunta ne a masarautar Kano, amma ita girmanta bai kai girman bindiga ga jirgo ba. Ita ma kuma ana amfani da ita in sarki ya dawo daga tafiya ko kuma a wurin da sarki ake taro zai zauna ko zai tashi ya jawabi, duk ana buga wannan ita bindigar.
Da fatan za a biyo mu wani makon don jin mu ɗauke da wata kalmar da take banta da fada. Abubakar Sabo, Baba Suda.
An gaida dattijan arziki. Da haka ne kuma shirin Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki da suka tallafa ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan Zazu. Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin kuma mai sanya mini idanu a koda yaushe. Hassan Mamuda Ya'u ya sada ni da ku. Ni, Zainab Aminu Bakor nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sada mu da alkhairan da ke cikin wannan watan, ya kuma sa muna daga cikin 'yantattun bayi. Amin.